Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Madam tana ciki? Ya tambayi mutumin, ya ce tana nan, ka san ai hutu ake yanzun ko. Ina fara gaida mutumin ne bayan na ƙaraso gab da su. A cikin Hausa ya amsa min, yana amsawa ya juya zuwa ciki yana kiran Halima, Halima, fito ga baƙuwa mun yi. Daga ciki ina jin muryarta tana faɗin baƙuwa daga ina baban Nasma? Fito ki ganta ‘yar uwarmu ce Bahaushiya ita ma. Matar na fitowa ta ja ta yi turus tana faɗin ikon Allah a cikin fara'a. Wannan baƙuwar kan ta gida ce daga ganin shigarta ya bambanta da na 'yan ƙasar nan. Sannun ki da zuwa ta ce min. Na amsa mata cikin fara'a kamar yadda ta yi min fara'a ita ma. Ki zauna ga wuri, sannun ku da zuwa. Tana ta jin daɗin zuwan mu gidan nasu sai na samu kaina ni ma da jin daɗi a raina sosai. Ba kamar yadda na ji a gidan Mary ba. Sai ga sun shigo falon shi da mai gidan, matar ta kawo mana abin sha da ci. Ta ajiye a gabanmu aka ƙara sabon gaisuwa tsakaninmu da su. Mijin ne ya kalli matar tashi ya ce ai sai ku shiga ciki ku yi halinku na mata ko da kuka saba idan an haɗu. Tana dariya ta ja ni tana faɗin taso ƙanwata mu ba su guri, sun kore mu da wayo ne kawai dai. Wani ɗan ƙaramin falo na ƙara gani ta nuna mun. Ta nuna mun kujera ta ce in zauna a kawo miki abin sha ne, na ga baki sha wancan da na kai muku ba. Matar ta ce no, na gode, na ba ta amsa da shi. Haba ki saki jiki, nan kamar gida kika zo ai. Ban san dai yaya kuke da injiniya ba amma ai aminin mai gidan nan ne sosai. Duk da ƙasar nan suka haɗu amma suna amintaka sosai da junansu. Yayana ne, na ba ta amsa da shi ta ce ikon Allah. Yayanki na jini ko me? Na ce i, gidanmu ɗaya da shi, karatu na zo yi nan ne. Au, wallahi har na fara mana ina zaton ko ya yi aure ne. Ai ya rabu da wannan arniyar matar tasa da ya aura a nan. In faɗa miki, mai gidana bai so aurensu ba amma saboda nacewar wannan arniyar sai da ta san yadda ta auri ɗan uwan nan naki. Abu kamar aikin asiri tun wannan lokacin zumuncinsu da mai gidana ya rauni. Suka rage alƙalla da juna kamar farko. Dan matar ba ta son kowa ya mamaye mijinta, daga ita sai ‘yan uwan shi. Allah ne ma ya ƙwato shi har ya waiwayi gida daga baya. Na san ƙarfin addu'ar iyaye ne ya yi aiki a kansa. Murmushi ne kawai don jin abin da ta faɗa na ce ai mu duk da muka taso ba mu san Yaya Umar ba. Sai zuwan shi da 'yan shekarun da suka wuce mana dai jin labarinsa kawai muke yi a gidanmu. Gaskiya ba za ku san shi ba kam. Don ina ga ai ko 20 ba ki rufa ba ma ko? Ta faɗa tana kallo na, ni dai dariya kawai na mata ban ba ta amsa ba. Hirar yanayin garin ta ɗauko min da al'adunsu, sai kewar gida da mutum kan ji farkon zuwan shi idan baya ganin na gida a kusa da shi. Har ta kai ga tambaya ta a gidan shi nake zaune, na ce a'a, ina wani gida ne da ke kusa da school ɗinmu don ya fi mun kusa. Ta ce sau ɗaya na sa wancan gidan nasa. Ta ce sau ɗaya na san wannan gidan nasa, mun tafi ganin amarya a lokacin aka ce ba ta nan, tana America ne da zama. Na ji daɗin kasancewar a gidan Yusuf Baba Yola don matar tana da daɗin hira sosai. Ban dai yarda na buga komai a gidan ba. Sai dare yaya ya ce in fito mu tafi. Haka muka rabu da sunan wata rana zan sake kawo musu ziyara a gidan. Da zan tafi ta yi min kyauta na bajintar da ba zan manta da shi ba don har da kayan abincinmu na gargajiya ta bani da turare da sauran tarkace. A waje muka same su sai mai gidan nata ke faɗin to amarya mun yi murna sosai da wannan auren. Ubangiji ya sa wa auren albarka. Kallon juna muka yi ni da Halima da na ce wa shi yayana ne da farko, ta ce wai kana nufin matar shi ce ita ɗin? Ya ce wallahi ai Umar ba yi da kirki. Ashe aure ya ƙara har kusan shekara 2 kenan bai faɗa wa kowa ba. Sai yau yake faɗa min ni ma na sani. Sai yau yake faɗa min ni ma na sani. Ta ce amma yanzu fa take faɗa min shi ɗin yayanta ne, gidansu ɗaya. Karatu ta zo yi nan London. Mugu. Mugun ya ce ta faɗa hakan ga kowa da ya tambaye ta. Yaya suke? Umar ai ya kai mugu wallahi. Amma ko da na sani ai da ba hakan ba. Da na baki tsarabar ma'aurata.
Don ni ina samun su ko da yaushe ana kawo min. Ni fa ba mijina ba ne. Na faɗa ina ɗaure fuska a matsayin yayana yake kuma kawuna na A matsayin yayana yake kuma kawuna. Na faɗa na ɓata rai. Dariya na ga miji da matar sun kwashe da shi ta ce ba laifi za mu ƙara haɗuwa. Da yardar Allah nan ba da daɗewa ba tunda har kun zo gidanmu mu ma muna nan kawo muku ziyara wata rana. Muka yi sallama suna tsaye har motar mu ya ɗaga. Ba wanda ya yi magana daga cikinmu har tsawon wani lokaci. Na cika na yi fam har muka kai gida ba wanda ya magana a cikinmu. Ina ganin straight ɗinmu na sauke ajiyar zuciya sai lokacin ya ɗan kallo ni kaɗan ya kawar da kanshi. Ban tsaya ya zagaya ya buɗe min ba na yi wuf na fito daga motar. Ina sauke ajiyar zuciya a fili na nufi hanyar shiga gidan sai dai key ɗin gidan yana hannun shi dole na jira ya gama rufe motar. Ya nufo ya buɗe gidan. Zuwa lokacin ƙanƙara ya fara sauka a ginin gidaje da motoci yana rufewa. Ban tsaya kallon wannan bawan Allahn ba. Ya buɗe in shiga gidan don zuwa lokacin a matse nake sosai don fashin sallar da nake yi lokacin. Yana buɗewa har ina buge shi wurin shiga na haura sama da sauri tare da buɗe ɗakina. Jakata na wurgar saman gado na nufi banɗaki don kintsa kaina. Ruwa na haɗa masu zafi da za su ishe ni, na daɗe a bayin ina gasa jikina. Kafin in fito rigar barci kawai na saka na je na rufe ƙofa na haye gadona. Washegari ma ban fito da wuri ba don ban farka da wuri ba, da na tashi kuma sai da na tsaya na kintsa jikina kafin in fito. Abin da ban sani ba shi ne zuwan mu gidan abokin shi ba ziyara muka kai na Allah da Annabi ba. Shawarar abin da zai fitar shi ya je nema gurin Shawarar abin da zai yi shi ya fitar da shi ya je nema gurin Yusuf Yola ɗin kamar yadda yake kiran shi. Bayan sun sallame mu zuwa ciki ya dubi Umar ɗin ya ce abokina lafiya kuwa na gan ka haka? Umar ya ce ina cikin matsala abokina. Yusuf ya ce subhanallahi me ke faruwa ne haka duk yanayinka ya nuna kana da matsala. Nan ya kwashe yanayin zamansu da Mary sauyawarta gaba ɗaya da komai yana faɗa mishi. Yusuf ɗin ya ce ka ga abin da nake hango maka tun farko mutumina? Waɗannan mutanen ba abin yarda ba ne sam. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai magana a kansu maganar ya tashi daga baya? Tun farko na faɗa maka auren wannan matar matsala ne gare ka. Kana ɗan Bahaushe musulmin asali ka ja wa kanka wannan nauyin. An san idan mace ta yi jihadi tsakani da Allah har ta yarda za ta musulunta wannan bai da ilimin komai. Ka san son tsakani da Allah take maka. Amma ni yadda iyayenta suka kafa sharuɗɗansu kai kuma ka yarda da shi, kana ganin za ka iya juya ta daga baya ne? Ba yau irin hakan ya fara faruwa ba, muna gani wasu ma da farko za su yarda su musulunta, sai daga baya su koma aƙidarsu ta Kiristanci don yaudara. Wasu ko har bayan rai suna cikin Islam ba za su canza ba, irin Mary yana da wuya ta canza farat ta ɗaya. Idan ka tsaya tun farko ka yi nazarin wace ita ɗin, yana da wuya Mary ta iya canza addininta farat ta ɗaya idan ka yi la'akari da irin ƙungiyarsu da take bi tun muna karatu. Godiyata ga Allah shi ne da Allah ya ƙwato mana kai hankalinka har ya koma gida tun lokacin na san kana da rabo mai ƙarfi. A yadda ta biyo maka ta baya ta cuce ka haka kai ma za ka yi ka nuna mata namijin duniya kake na gaske. Ka fita batunta da ‘yar, insha Allahu yarinyar tana girma ita da kanta za ta neme ka ai. Ya katse abokin nashi da faɗin Yusuf ina tsoron Queen ta taso cikin addinin uwarta mai zurfi. Don tun yanzu duk aƙidar yarinyar irin ɗabi'unsu ne take yi. Don Mary ba ta yarda sam yarinyar ta neme ni ko wani nawa. Ta ƙi ma faɗa mata komai a game da ni. Umar, wai ka manta da yarjejeniyarku ne da na sa ka saka cewa za ka iya ƙara aure a duk sanda ta sauya wani al'ada daga yarjejeniyarku? Ban manta ba Umar. Umar ɗin ya ba shi amsa, sai dai ina tunanin sharri irin nasu. Don haka ne ka ga yanzu komai nawa yana zuwa gida ina ƙoƙarin ganin komai nawa ya koma gida gabaki ɗaya. Mary ta san da wannan shirin naka? Ya girgiza wa Yusuf ɗin kai ya ce ba ta san komai nawa ba tun farko don ban yarda da hakan ba. Ba ta shiga harkar sana'ata, ita ma haka ba na shiga harkar sana'arta, ita ma haka ba ta shiga nawa. Ka yi dabara. Yusuf ya ce, ya ɗan kaɗa ƙafafuwan shi na ɗan lokaci ya ce da Umar ɗin da ya yi shiru yana tunani, Umar, ka tuna shekarunka suna ƙarewa fa. A yanzun girma yana daɗa shigar mu.
Ga al'adarmu da iyayenmu suka koyar da mu, iyali shi ne alfaharin mutum. Ko da ya bar duniya nan, muddin kana da ɗiya masu albarka, tamkar ba ka bar ta ba ne. Sai nake ganin idan ka tsaya ka dogara da Mary da ‘yarta, tamkar kai da kanka ka daɓa wa cikinka wuƙa ne, ka kashe kanka. Kowa yana alfaharin zama waje ne na ɗan lokaci, idan ka gama tara abin da ka zo nema sai a koma gida a yi rayuwa cikin ‘yan uwa da abokan arziki. Yau idan hakan ya kasance da kai Umar, da me za ka yi alfahari? Ba ka da mata, ba ka da mata, ba ka ga ‘yarka, ko za ta canza ra'ayi za ta ƙara haihuwa ne yanzu? Umar ya ce ba alamar hakan a tare da ita, don kullum iƙirarinta Queen ta ishe mu rayuwa. Don haihuwa akwai wahala, ba za ta yarda ta sake ba. You see? Abin da nake hango maka kenan tun farko abokina. Sai kake ganin kamar ka ƙare a aure kawai shi ne mafita gare ka. Hakan zai sa Mary ta shiga hankalinka. Ta shiga hankalinta in har tana son ka. Aure kam ai na daɗe da ƙara shi. Ya ce wa abokin nasa. Da sauri Yusuf ya ɗago kai yana kallon shi ya ce, yes, almost 2 years kenan ina da aure Yusuf. Sai dai ban ba auren nawa wani muhimmanci ba sosai. Don auren da iyaye suka ɗaura a bisa ƙaddara. Don ƙaramar yarinyar nan da ka gani yanzu matata ce ita. Sai dai muna zuwa nan na canza akalar zancen ta koma 'yar uwata. Yanzu haka karatu take yi a nan tun bayan zuwanmu na saka ta a makaranta. Tun da ya ɗauko chapter ɗin Yusuf ɗin ya ƙura mai idanu yana kallon shi da mamaki sosai a fuskar shi. Sai da ya ji ya kai aya ya ce, how comes Umar? Ban san wannan zancen ba. Ya ce laifina ne abokina. Nan dai ya kwashe duk yadda auren ya ƙullu har irin zaman da yake yi da ni. Duk ya faɗa mai. Yusuf ya ce lallai Umar kai ɗin namijin gaske. Kana da kamar wannan yarinyar a gida, me za ka yi da wata Mary can da ta daɗe da shan ruwa tun baka aure ta ba? Ga yarinya ɗanya shar. Wai dakata Umar, kai ba ka tsoron Allah ya kama ka da wannan haƙƙin yarinya ƙarama da kake tauyewa? Ba ka tsoron alhakin mahaifinka ya bi ka ko da a kan ‘ya'yanka ko wani ƙaddararka? Umar, ka tuba ka ji tsoron Allah. Wannan alhakin ya yi yawa, ina za ka da shi? Shawarata ka rungumi matarka hannu biyu-biyu. Kai da kanka za ka dawo ka ba ni labari. Yusuf, na faɗa ma matsalar da auren yarinyar nan ya jawo min ni da mahaifiyata fa. Sunna ka raya fa Umar, ba zina ka yi ba. Yarinyar nan wata rana abin alfahari ne a gare ka ta ɓangare da dama. Ka gode wa Allah da ya baka mahaifi mai hangen nesa. Shiru Umar ya yi tun lokacin da Yusuf ya ambaci tauye haƙƙi gare shi, don shi tausayina yake ji. Sai yake ganin ban isa aure ba, sai zuwa lokacin da ya ƙare tsare-tsaren shi kafin ya san mafita da ni. Sun daɗe suna tattaunawa da abokin nasa. Mu muna ciki ba mu san an yi hakan ba, muna can muna tamu hirar a ciki. Ko da na sauko ƙarfe 11 saura ba rana, don haka ban yi tsammanin yana gidan ba a lokacin. Tunda ‘yarshi da matar suna asibiti. Na san hankalin shi yana gurinsu, a nawa tunanin ya tafi tun da safe baya gidan. Kallon yadda gidan ya ɗan yi min ƙura na kwana 2 da bai samu gyara ba, don tun kan in kwanta ciwon marin da na sha wanda ya min rabon da na tsaya na gyara gidan. Na sauko ina bin gidan da kallo, aikin gyaran gidan na fara. Sai da na ga komai ya yi yadda nake so, na feshe ko'ina da ƙamshi. Sai na koma kicin, nan ma na gyara na fara ɗora girki. Sai da na kusan gamawa na ji ƙamshin turaren shi ya daki hancina. Hakan ya sanar da zuciyata yana gidan. Don in tabbatar da zargina a kan shi na ɗan juya da zummar leƙawa ko shi ɗin ne ya fito. Sai muka yi arba da shi tsaye a ƙofar kicin ɗin. Ina kwana, na ce mai daga inda nake tsaye. Lafiya, ya ce. Ya ƙaraso cikin kicin ɗin zuwa wurin firij ya ɗauki gorar ruwa ya fita. Sai a lokacin na ɗan saki zuciyata. Can na ji shi yana bugun ƙofa da ƙanƙara, da ƙanƙara ya toshe shi ta baya. Ya samu ƙofar ya buɗe ya fita. Lokacin na fito kicin da abinci na ajiye saman dining. Na ga ya ƙara shigowa, bai ko kalli inda nake ba ya ɗauki wani abu. Na ga ya fita. Ashe ƙanƙarar ne ya rufe motar daga dare zuwa wannan lokacin, shi ne ya ɗauki abin kawar da ƙanƙarar da ake fesawa ya fita. Ya fesa wa motar. Zuwa lokacin na fahimci kamar fushi yake da ni, don haka ni ma na fita batun shi. Dama ba shiga nake ba sai idan ya saka ni ciki. Ya ɗan daɗe a wajen har na karya na koma ɗakina bai shigo ba.
Na so in ga ko har da abincin yake fushi da ban san dalilin shi ba tun barowar gidan Yusuf Yola da muka yi. Ko da ya shigo bana falon, hakan ya ba shi damar zama ya ci abincin da ya gani a aje saman dining ɗin, sai da ya ji ya ƙoshi. Ranar dai motar da bai shiga ba kenan, sai jirgi ya bi zuwa wurin Queen ya duba ta, bai shiga wurin Mary ba. Ya fito ne a daidai lokacin da wasu ƙawayen Mary suka shigo don duba jikin yarinyar da kuma yi mata addu'a. Ya fito ya bar su a ɗakin. A zaton su wurin Mary ya nufa, sai da suka gama da yarinyar suka nufo ɗakin da Mary take. Bayan sun gama abin da suke yi ne suke tambayar ina mijinta, ta ce bai shigo ba yau. Ita ma shi take jira don likita yana son ya sallame ta. Ya ce sai sun ga mijinta. Da mamaki suke kallon junansu kafin ɗayan ya yi ƙarfin halin faɗin, "Yanzun fa ya bar ɗakin da Face take kwance. Mun ɗauka yana nan ne gurinki mu yi maku addu'a a tare." Fuska ta ɓata don ba ta ji daɗin jin hakan ba daga gare su. Don suna cikin masu adawar aurenta da shi, don dai church ɗinsu ɗaya ne. An kuma taso tare ya sa ba ta rabu da su ba. Su ma dai Black American ne, a can aka haife su, sai dai su suna bin addininsu sosai, irin sisters ɗin nan ne su. Ya tafi, ina ga ya tafi gurin likita ne. Ta ba su amsa da hakan don kawai kada su zargi komai a zuciyarsu. Fitarsu ta miƙe zaune don dama ta ji sauƙi, sallama kawai take jira don sai ya saka hannu za a yarda a sallame ta. Saboda case ɗinsu har yanzu ba a ƙare ba. Ga iyayenta ba su zo ba don yau sun makara saboda matsalar snow da aka tashi da shi sosai a ƙasar. Mutane ba su fiye wani zirga-zirga. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.